بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 48 a cikin wannan littafi. Za mu tashi a babul imama, babin da za a yi bayani kan limanci, dangance da abin da ya shahi limanci. Hadithi na farko mala ce: an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. ما ليش أنكر بودك أبو هريرة رضي الله عنه، ألا يكارى مش يدا. قال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، دقى النبي صلى الله عليه وسلم يناتشيوا: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام، shin wannan mutumin da yake daga kan shi kahin liman baya jin tsoron an yi hawwila Allahu, Allah maɗaukakin sarki ya juyar da ra'sahu kan wannan mutuna ya koma ra'sa himarin, kai na jaki, au ya ja'ala suratahu, ko Allah ya maida surar wannan mutunan ta zamanto surata himarin, irin sura ta jaki. Wannan hadithi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin sahihi dinai, a cikin Kitabul Azan, babu ithmi man rafa'a rasahu qabla al-imam. Haka al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babu tahrimi sabqil imami bi ruku'in aw sujudin wa nahwihima, kamar yadda malamai suka sa wannan babi ne. Amma dangance da wanda ya rawaito wannan hadithin shine Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira kuma tarjama shi ta gabata a gare mu. Wannan hadithin maudu'in da za a yi bayani a kai shine dangance da hukuncin rigar liman a cikin sallah. Wannan hadithi din yana tsoratar da musulmi kuma yana nuna muna haramcin musabaqatul imam, mutum ya dinga rigar liman a cikin sallah. Wanda rigar liman a cikin sallah, mutum ya rigai shi sunkuyawa ko kuma ya rigai shi tasowa, wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai gaba ɗayansu sun yi ittifaki bila khilaf cewa haramun ne. Haramun ne mutum ya dinga rigar liman, ya riga liman ruku'i ko ya riga shi tasowa, ya riga shi sujada ko ya riga shi tasowa. Sannan wannan hadithin yana nuna muna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu daga wannan mummuna aiki ne, da yadda har gashi yana cewa shin wanda yake yin wannan baya jin tsoron Allah ya mai da kanshi ya zamanto ra'sa hima, kai na jaki, ko kuma ya mai da surar mutumin ta koma irin surar jaki. To malamai suka ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci jaki a cikin Wannan hadisi din ko kuma a daidai wannan matsala din, suka ce saboda idan ka kalli halin wanda yake rigar lima a cikin sallah, halin shi ya kama da halin jaki. Saboda jaki shine za a gan shi balid, mutum ne za a ga kamar ya kamantar da kanshi da jaki, irin yadda za ka samu jaki yana wani dolo, wani sakare wanda bai san abin da yake ba. To haka kamar irin mutumin da yake rigar liman a cikin sallah, kamar wannan shine hali ne. Sannan da mai rigar liman zai tsaya ya auna kanshi, da za a tambaye shi me sirrin da yasa kake rigar liman a cikin ruku'i, ko ka rige shi dagowa, ko ka rige shi zuwa, ko a sujada, kawai gaugawa ce ba wani abu ba. To ai kuma duk gaugawar taka ba za ka riga liman sallamewa ba, sawa'un ka riga shi a ruku'i ko ka riga shi a sujada, dole dai za ka jira shi, ba za ka ce assalamu alaikum kahin liman ba. To kenan da mutum zai tsaya ya auna, zai ga wannan gaugawar da take yi, gaugawar nan da yake ba ta da wani unhwani. To sannan kuma wannan hadisin ya nuna almasu, Allah yana iya rikidar da mutum saboda sabo ya mai da shi wata irin halitta, ko kuma ya canza shi daga abin da yake a kai. Kamar kaga Banu Isra'il, lokacin da Allah ya haramta musu kamun kihi fi sabt, suka yi abin da suka yi na saba ma Allah. Allah ya ce faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai Allah ya maida su birara inda suke kaskantattu. To saboda haka sabon Allah wannan yana nuna mune shi. Sannan malamai suka ce a cikin gaɓoɓin sai annabi ya ambaci kai, saboda galibi idan kaga mutum yana rigar liman, to in wajen sunkuyawa ne ko wajen tasowa ne, to kanshi shi ke fara rigai motsawa. To kan nan da yake rigai motsa sai zaman to ukubar aka rakkaba ta ga wannan kai din. To kuma wannan hadisin yana nuna cewa bin liman a lokacin da mutum yake sallah wajibi ne, dole ne, wajibi ne mutum ya tsaya mutaba'atul imam. Sannan wannan hadisin yana nuna yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake tausaya ma al'ummar shi, ta yadda duk wani abun da yake iya kai mu zuwa ga wani abu mai hatsari, annabi zai tsoratar da mu daga wannan abun kuma ya faɗakar da al'umma daga gare shi. Sannan malamai suka ce wannan hadisi yana ƙara tabbatar da ka'idar da ke nuna aljaza'u min jinsil amal. Shi sakamako akan yi wa mutum ne da gwargwadon jinsin aikin da kake aikatawa. Yayin da ya zamanto kanka shi yake rigai sunkuya ko yake rigai liman tasowa, to sai aka yi wa mutum hukunci da irin wannan abun daidai shi. Da haka sai ya zamanto aljaza'u min jinsil amal, sannan kuma ya zamanto jaza'an wifaqan, sakamako wanda ya dace da wannan mutumin. Sannan idan muka kalli mai saba ma liman ko mutanen da ke bin liman a cikin sallah, halin su ba zai huce ɗaya ba daga cikin halayya guda huɗu. Hali na farko, ko dai wanda yana rigar liman, sawa'un a wajen tasowa ko a wajen sunkuyawa din. Wannan shine hali na farko wanda malamai sukan kira shi wan liman, ya rigai liman sunkuyawa, ya rigai liman tasowa. Hali na biyu shine muqaranatul imam, wanda da shi da liman tare suke zuwa, ya aka je ruku'i tare, ya aka taso tare, shi ma wannan duka shari'a ta hana shi. Hali na uku shine almutaakhiru anil imam, wanda yana jinkiri bayan liman yayi sujada sai can shi ma sannan ya je yi sujada, in ya taso sa'an nan can sannan ya je yi sujada. Ma'ana yakan sa tazara wadda ta huce kaidin da shari'a ta sa tsakanin zuwan shi da zuwan liman, tasowar shi da tasowar liman. Shi ma wannan abu ne wanda an hana shi. Mutum na huɗu wanda shi ne dace da sunna, wanda yu'aqibul imam, mu'aqibul imam, liman ya je ya je, kamar yadda hadisai za su zo muna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara ku kabbara, fa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i kuma ku, in ya taso kuma ku taso. To wannan shine ya dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun tattauna hukuncin mutumin da yake rigar liman, me hukuncin sallar shi? Waɗansu daga cikin malamai wanda su ne jumhurin malamai suka ce sallar shi ba ta ɓaci, sai dai yana da zunubi. Amma waɗansu daga cikin malamai, wanda shi ne abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓa, kahin shi akwai Shekul Islam Ahmad ibn Hanbal, wanda ita ce fatawar shi cewa duk mutumin da yake rigar liman a cikin rukunai, A wuraren da rukunai ne, to wannan mutumin bai da sallah. Wanda wannan kuma ita ce magana mafi inganci. Saboda me? Tunda annabi ya hana ka ka rigai shi sallallahu alaihi wasallam, ka'idan malaman usul annahyu yaqtadil fasad, hani yana hukunta lalacewa ne. Idan aka hana ka kada kai kaza, to sai kai, to ibadar ta lalace. Sai dai wani dalili ya zo na gehe wanda ke nuna wannan hani din ba yana nuna sallar din ta lalace ba, amma asali shine hani yana hukunta lalacewa. Da haka tunda annabi ya hana ka ka saba ma liman, ma'ana ka yi musabakar limam, idan ka rigai liman, to wannan sallar ka ta lalace. Amma da su da liman suke zuwa tare, ko kuma yakan jima kahin ya bi liman, to waɗannan sun aikata makaruhi, amma sallar su tana nan. Sannan abu na biyu daga cikin dalilan da ke nuna, daga cikin dalilan da ke ƙara nunawa cewa mutumin baya da sallah, kamar yadda malamai suka yi bayani cewa inda yana da sallah to da annabi ya yi mai kwaɗayin samun lada, amma tun da ukuba kawai ya yi bayani cewa za a yi mai azaba, za a yi mai ukuba, wannan ya nuna in sallah ɗin tashi bata ainihin inganta ba. To wannan hadisi idan muka kalli zahiri ne a nan, za ku ga cewa a wannan riwaya cewa yi an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar aw yaj'ala suratahu, ko ya mai da kanshi ya koma kan jaki, ko kuma sai ya kawo au, wanda wannan shakkun ne mai rawi, mai riwaya din ne ya shakku, shin ra'sa himarin ya ce ko surata himar? Shi da Ibn Hajar yake cewa ashakku min Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj, wanda shi ya rawaito hadisi din, shi ne ya shakku a cikin wannan hadisi, sura aka ce ko kuma ra'as aka ce. Ya ce faƙadar rawahu Tayalisi, Abu Dawud Tayalisi ya rawaito shi an Hammad ibn Salama, daga Hammad dan Salama, wa Ibn Khuzaima min riwayati Hammad ibn Zaid. Shi kuma Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisin ta ɓangaren Hammadu dan Zaidu. Wa Muslim min riwayati Yunus ibn Ubaid, Muslim kuma ya rawaito shi ta hanyar Yunus dan Ubaid a Rabi ibn Muslim, da Rabi ibn Muslim, kullihim gaba ɗayansu an Muhammad ibn Ziyad, sun rawaito wannan riwaya daga Muhammad dan Ziyad bi ghairi taraddudin, ba tare da samun shakku ba. Amma hammadani, amma Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama, faƙala suka ce ra'sa himari, a riwayar suka ce kai. Wa amma Yunus, amma shi kuma Yunus ibn Ubaid a riwayar shi faƙala ya ce sura, suratu himari shi kuma. Wa amma Rabi' ibn Muslim faƙala wajhu, shi kuma sai ya ce huska. Sai Ibn Hajar ya ce wa zahiru annahu min tasarrufin ruwa, abin da yake zahiri idan ka kalli wannan riwayoyin za ka kamar aiki ne, tasarrufi ne da aka samu daga masu riwaya. Qala Iyad, Malam Iyad yake cewa hadhihi riwayat muttafiqa, ya ce duk waɗannan riwayoyin babu cin karo a tsakaninsu, da wadda ta ce sura, da wadda ta ce wajhu, da wadda ta ce ra'asu. Yace li'annal wajha fi ra'si, dan ita huska tana cikin kai ne, wa mu'zamu surati fihi, sura kuma mafi yawan surar mutum a cikin kanshi ne take. Yanzu idan aka ce sawwara muna yawa ne yake, me za ka fara surantawa? Yanayin huskar shi da abin da ya kama da wannan. Da haka gaba ɗayan riwayoyin shi Malam Iyadu yake cewa babu cin karo a tsakanin su, saboda riwaya da ta ce huska, huska cikin kai take, ita kuma sura galibin ta tana cikin kai ne. Ibn Hajar ya ce qultu lafzu surati yutlaqu ala alwajhi aidan, sannan shi karan kanshi sura, lafazin sura din da kanshi, Ibn Hajar ya ce akan kira huska da sura. Wa amma ra'su, amma kai, faruwatuha akthar, mafi yawan masu riwaya da suka rawaito wannan hadisi kai suka ce, wa hiya ashmalu fa hiya al-mu'tamada, ita ce ta hi kumshe duka. In aka ce kai, to za ga bayanin in muka ce kai, kai ya hi kumsar waɗannan riwayoyin, wanda suka kawo sura da wanda suka kawo huska, gaba ɗaya kai ya kumshe su. Da haka fahiyar mu'tamada, wannan riwaya ita ce abin dogaro. Ibnu Hajar yana faɗa an ba'dil muhaddithina, ya ce wannan muhaddithin yayi wata rihla ila Dimashq, ya je garin Dimashq. Idan aka ce Ibn Hajar, Ibn Hajar kenan. Ha?
Eh, ha, me yasa kace al-Haythami? Idan aka ce Ibnu Hajar aka yi shiru, galibi wa ake ni? Al-Asqalani. Amma wannan Ibnu Hajar ba al-Asqalani ba ne. Ha? Ba al-Asqalani ba ne wannan. Ibn Hajar nawa gare mu? Ha? Guda uku. Da wanne da wanne? Muna al-Asqalani kam kowa ya san shi wannan. Sai al-Haythumi da al-Haytumi. Akwai Ibn Hajar al-Haytumi bitta, akwai Ibn Hajar al-Haythumi bitha, akwai Ibn Hajar al-Asqalani. Wadih? Amma a harkar ilimin hadisi galibi da an ce Ibn Hajar to za a ce zai zamanto al-Asqalani. Tayyib, yake cewa wani mutum ya zo garin Dimashq li akhdhi al-hadisi, dan karɓar ilimin hadisi, an shaykhin mashhurin biha, a wajen wani malami wanda ya shahara a Dimashq din. Fa qara alaihi jumlatan, sai ya karanta mai hadisai masu yawa, lakinnahu, ko kuma waɗansu jumillar hadisai, lakinnahu kana yaj'alu bainahu wa bainahu hijaban, sai dai tsakanin shi da malamin akwai shamaki, tsakanin shi da malamin akwai shamaki. To wannan malamin har ya gama bashi hadisi bai ganin huska dai. Ya ce bayan wani lokaci mai tsawo shi malamin sai ya ga cewa wannan ɗalibi yana da kwaɗayin neman ilimi, sai ya yaye mishi shamakin da yake tsakanin shi da shi. Fara'a wajhahu wajha himarin, sai ya ga gashi da huska ta jaki, huska shi ta jaki ce, ba su da bambanci. Faƙala lahu ihzar ya bunayya, sai malam ya ce shi ya kai ɗana, ka yi anniya an tasbiqa al-imam, ya zamanto kana rigar liman a cikin sallah. Fa inni lamma marra bi fil hadisi istaba'attu wuqu'ahu, ya ce saboda ni ɗin nan lokacin da na karanta a hadisin annabi cewa duk wanda yake rigar liman Allah zai mai da huska ta koma ta jaki, ya ce sai na ga abun kamar yana da wahalar yiwuwa, abu ne wanda yake akwai nisan faruwar shi. Yace fa sabaqtul imama, sai ga waye gari idan na zo ina sallah ina rigar liman, fasara wajhi kama tara, da haka sai huska ta koma yadda ka koma, yadda ka gani ɗin nan. To wannan yana koma ne zuwa ga wata mas'ala. Shin da annabi ya ce Allah zai mai da huska tai, ma'ana shi wanda yake wannan aiki din, huska shi ta koma ta jaki, ana nihin al-ma'nawi ko kuma al-hissi? Wadansu ma'ana suka ce a wannan ma'anar ma'anawiyya ce. Me ma'ana ma'anawiyya? Ma'ana yanayin mutum Allah zai mai da shi na jaki, ka gan shi da taurin kai, ka gan shi wani dolo wanda bai san abin da yake ba, ka gan shi wani sakara sakara haka, ya koma kamar ɗabi'ar jaki. To irin wannan shine abin da ake nuyi a wajen waɗansu malamai. Waɗansu suka ce a la yustaba'ad, ba abu ne wanda yake mai nisa ba, kan nashi ya koma irin na jaki wanda ake gani. Saboda ga banu Isra'ila Allah ya maida su birarra, sannan kuma annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam cewa cikin wannan al'umma za a samu almasku. Da haka suka ce hadisin yana nan kan zahiri ne, ba za a yi tawili ne ba. To ita wannan kissa abin da ya sama yau na karanto da shi ne, idan ba ku manta ba a karatun da muka yi na umda a baya na taɓa karanta wannan kissa ɗin kamar yadda muka karanta ta a yau. A lokacin ba wani ta'aliƙin da muka yi a kanta, sai dai wannan kissa ka sa mata jallayi, kissa ce wadda munkara ce, ba ta tabbata ba, saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, a Sheikh Mashhur Ali Salman, ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin Albani wanda yana da rai har yanzu, yana ƙasar Urdun, ya kawo wannan kissa a cikin littafin shi mai suna Akhta'ul Musalli. Kuma wannan kissa na daga cikin abin da ya sa ta shahara, shi mashhur aikin da ya na kawo ta a cikin littafi ne. To kawo bayani a cikin littafinka baka rosa ba ka bar shi, wannan yana nuna ka gamsu da wannan kissa din ne. Kamar yanzu wannan da yake gabana, Zubdatul Afham, shi ma Salim ibn Eid al-Hilali, shi ma ɗalibin Muhammad Nasiruddin Albani, hasili da shi da mashhur abokanin juna ne, wuri ɗaya aka taso, markaz ɗin da su mashhur suke a ciki a yau, hasili Salim ɗin nan shine dalilin kawa shi, su da su suka taru suka kawa shi. Daga baya wani abu ya zo ya faru suka rabu, shi ya koma Makka, su kuma suna can a zaune. Kaga shi ma yanzu a nan ya kawo ta bai yi wani ta'aliki ba, wanda shi ma yana nuna ya gamsu da ita kenan. To wanda shi mashhur shi da kanshi daga baya a cikin littafin shi mai suna Qasas La Tathbut, ma'ana waɗansu kissoshin da ba su tabbata ba, ya zauna ya rubutu akan, sai ya kawo wannan kissa din a ciki. Ya ce kuma shi lokacin da ya kawo ta ma kawai ya ɗauka cewa Ibn Hajar ɗin ma al-Asqalani ne.
Sannan ya ce idan muka kalli zahirin kissa din, yana nuna maka cewa munkara ce. Ya ce saboda me? Ka'idar malaman hadisi, ba su karɓar hadisi ga wanda ba su sani ba. To shi wannan da ya zo yana karɓar hadisi, tsakanin shi da malamin akwai shamaki, bai san malamin ba, haka kawai ya ta karɓan hadisi a gare shi. Sannan kuma suka ce tun da Allah ya ruha mai asiri, kuma sai a cikin hadisi din kuma sai gashi shi malamin ya sake tona ma shi asiri da abin da ya kama da wannan. Ala kulli hal, hatta Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah, idan ban manta ba, cikin karatun Tirmidhi dai da ya zo kan wannan hadisi, ina da tabbas cewa wannan an karanta mai ita kuma an tabbatar da a majalisin cewa kissa din bata inganta ba. To sai dai a karatun Abu Dawud ne ko a Tirmizi, wannan shine na manta, amma na yi sara a cikin Tirmizi ne cewa wannan kissa munkara ce, bata tabbata ba. To galibi abin da yake faruwa shine za ga kissoshi malamai suna da dan sassauci kan bayani kansu, suna da dan sassauci. Amma abin da ya shafi, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa, abin da ya shafi halal da haram, wannan malamai ba su sassauci a kai. Amma abin da ya shafi kissoshi, wani lokaci ana dan sassauci a kai. Shi yasa wani lokaci sai ga wata kissa din ta shahara sosai, sai tahiya ta yi tahiya, kawai sai wani ya zo ya binciko isnadin, sai ya ce a shi ma bata inganta ba. To da haka musamman dai a wannan lokaci wanda malamai sun yi ƙoƙarin tantance dukkan abubuwa, da abin da ya inganta da abin da bai inganta ba, to abin da yake wajibi kan mutum shine ya dinga bibiyar maganganun malamai. Ko da ka taba tabbatar da abu, daga baya idan ta bayyana gare ka cewa wannan abun bai inganta ba, sai ka dawo ka rosa kamar yadda ka tabbatar da shi a karon farko. Idan ba haka ba, wajibi yana nan akan wuyanka, kana iya shiga wuta saboda wannan. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Malai ce an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kala, Annabi ya ce: inna ma ju'ila al-imamu, kadai an sanya liman ne, li yu'tamma bihi, dan ai kwaikwayo da shi, dan ai kwaikwayo da liman. Dan liman an samai liman ne dan ya jagorancinka, shi yasa yake tsayawa a gabanka kana kwaikwayon shi. Wannan kwaikwayon shine sirrin saka liman ɗin. Fala takhtalifu alaihi, da haka kada ku saba ma liman. Fa idza kabbara, idan liman yayi kabbara, fakabbiru, to ku yi kabbara. Wanda fa'un ɗin nan harafi ne na al'atuf wanda yufidu at-ta'qib. Fa'un tana nuna fa iza kabbara, idan yayi kabbara, bayan kabbara shi sannan kai za ka yi. Kada ka riga shi, kada ku yi tare. Wayanna ma yayi kabbara, bayan ta kuma ba da jimawa ba, sai kai kabbara ka bi shi. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi rukuyi kuma ku yi rukuyi. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan lima ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamd, to kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada, idan liman yayi sujada, fasjudu, ku yi sujada. Wa idza salla jalisa, idan liman yayi sallah a zaune, fasallu, ku yi sallah julusan a zaune, ajma'un, gaba ɗayanku. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu iqamati as-saff min tamam as-sala, da kuma babu ijab at-takbir wa iftitah as-sala. Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabus Salati. Amma dangance da rawin shine Abu Huraira, tarjuma Abu Huraira ta gabata gare mu. Abin da yake cikin wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake nuna muna, yana muna bayanin wazifa, aiki na liman da aiki na mamu. Menene aikin liman? Shine jagorancin. Menene aikin mamu? Shine bin liman ɗin, bin liman ɗin. Saboda haka muka ce yana daga cikin abin da ya sa aka sa liman, saboda akan kira liman al-imamu li'annahu yataqaddamu alayka, yakan shiga gabanka. Kaga gini kan wannan, da mutum zai shiga gaban liman yayi sallah, me hukuncin sallar shi? Ha, magana mafi inganci baya da sallah. Duk da yake matsala ce wadda malamai suna da tattauna a kanta. Dukkan su malaman sun yi ittifaki cewa shiga gaban liman kai sallah haramun ne. Kuma duka sun yadda cewa hali na lalura, idan hali na lalura ne, wuri ya cika, dama ba wuri, hagu ba wuri, baya babu wuri, dole sai gaban liman za ka yi sallah gaban liman. Amma haka kawai sai ka shiga gaban liman kai sallah, To wannan baka da sallah. Mutum baya da sallah saboda ya shiga gaban limami ne. Sannan wannan hadisi din ya karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman. Kada ya zamanto yana cikin wata gaba, ku kuma kuna cikin wata gaba, yana wani abu, ku kuma kuna wani abu, ko kuma kuna rigan shi. To da wannan ne waɗansu daga cikin malamai suka ce kenan baya halatta niyyarka da niyyar liman ta saba. Muna fahimta? Yanzu idan liman ya zo yana sallar la'asar, baka yi azhar ba, sai ka zo ka bi shi yana me? Yana la'asar masalan, kai kuma kana azhar, kaga ai niyoyinku ba ɗaya ba ne. Suka ce da haka ba za ta yiwu ba, saboda mai annabi ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ka saba ma liman. Kai kuma yanzu dacewa da liman kai ko saba mai? Ka saba mai. Ko kuma yana sallar isha'i, kai kuma ka zo kana magariba, suka ce da haka ba za ka bi shi ba. Annabi ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ka saba ma liman. Suka ce musamman ko da mun ɗauki hadisin kan maganar malaman da ke cewa wannan hadisin yana nuhin kawai kada ka saba ma liman a cikin rukunai, tunda akwai wuraren da dole sai ka saba ma liman saboda baka sa abin ne ba. Misali, idan kuka yi kabbara a sallar da ba a bayyana karatu, ka yi fatiha, liman ya yi fatiha, bayan fatiha mi ya karanta baka sani ba, abin da ka karanta daban, abin da ya karanta daban. Idan kuka yi ruku'i, addu'o'in da ya karanta ba lalle ba ne ya zama su ne wanda kake karanta. Mai yiwa kai kana subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, shi kuma yana subhana rabbiyal azim, ya sujada ne, ko kuma yana subhana rabbiyal a'la. Idan kuka zo wajen tahiya, mai yiwa nau'in tahiyar da ka ɗauko ba irin ta bace ya ɗauko. Kaga wannan duk baya da matsala. Amma a rukunne, a sujada, a ruku'i, muna fahimta, tasowa daga sujada, tasowa daga ruku'i, niyya suka ce ita ma ai rukuni ce, kenan dole sai ka yi ittifaqi da liman. Gini kan wannan, kaga suka ƙara ɗabbaka wata ƙa'ida cewa mai nafila ba zai bi ba mai farilla. Ma'ana, afwan, wanda yake mai farilla ne ba zai bi mai nafila ya zamanto mai limami ba. To wannan haka waɗansu malamai suka yi, amma magana mafi inganci shine abin da ake nuhi da fala takhtalifu alaihi, kada ka saba mai sabawa ta zahiri, tunda kaga niyya ba cewar take tana kumshe a zuciya, innamal a'malu binniyat. Sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu niyoyin limammai sun saba ma juna, Annabi bai hana ba sallallahu alaihi wasallam. A ina muka samu wannan? Wannan Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ta faru gare shi. Shine hadisi yana cikin Sunan Nasa'i, hadisi ne sahihi. Annabi ya zo ya yi salatul khawfi da sahabbai, ya kasa sahabbai gida biyu, waɗansu ya musu limanci raka'a biyu ya sallame, suka je suka yi gadi, waɗancan da ke gadi suka zo ya musu limancin raka'a biyu. Kaga dole ka ce ɗaya daga cikin sallolin nan guda biyu na Annabi, ɗaya farilla ce, ɗaya kuma mice ce. Ko ka ce ta farko ita ce farilla, ko ma ka ce ta biyu, zaɓi wadda ka ga dama, amma dai ɗaya farilla ce, ɗaya sunna ce. To su kuma jama'o'in jama'ar guda biyu dukkan su kowanne daga cikin su farilla ya sallah. To kaga sun saba ma Annabi a babin niyya kenan. Kaga kuma ba za ka ce sallah din ba ta yi ba, ka isa ka rusa sallar Annabi? Za mu tayar ma da kiyama karama a duniya ai. Sannan kuma ga Mu'az ibn Jabal, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, riwayar za ta zo mana a gaba, cewa yana limancin yana nafila, mutanen shi na bin shi suna farilla. To kenan kaga mai nafila yakan iya limanci ga mai farilla. Sannan kuma dan ka zo misali kwana ya ɗauke ka misali, ko wani uzuri daga cikin uzurin da shari'a ta yarda da su ta sa ba kai sallah azhar ba, ka zo ka isko ana la'asar, sai ka bi liman da niyyar azhar ɗinka kai la'asar, shi kuma yana la'asar, Allah shi daga baya sai ka tashi kai sallar ka ta la'asar. Haka idan magariba ce. Wadih? Wannan ya daga cikin abin da wannan hadisi din ya kumsa. Sai wata mas'ala a nan gaba da ya ce wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu, ku ku ce rabbana wa lakal hamd. To gair rabbana wa lakal hamd, wannan sunna din nau'uka guda huɗu suka tabbata a wajen gayin rabbana wa lakal hamd. Siffofi guda huɗu suka tabbata, kowanne daga cikinsu ya tabbata daga Annabi, kowanne daga cikinsu ya kamata a ce mutum yana caccanzawa. Dan kamar yadda muka saba faɗa, idan ya tabbata a wata gaba ko a cikin wata ibada ko a wani wuri Annabi yana caccanza siffofi ko kaifiya ko yanayi, to kai ma ka zan caccanzawa. Ya tabbata Annabi yana cewa rabbana walakal hamd.
Ya tabbata yana cewa rabbana lakal hamdu, siffa biyu kenan ko? Haka ya tabbata yakan ƙara Allahumma ga waɗannan siffofi guda biyu. Da haka yakan ce rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, kuma sai ya ce Allahumma rabbana lakal hamd da Allahumma rabbana wa lakal hamd. Duk waɗannan siffofi guda huɗu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ɗaya, rabbana wa lakal hamdu. Ta biyu, Allahumma rabbana wa lakal hamd. Ta uku, rabbana lakal hamd. Ta huɗu, Allahumma rabbana lakal hamd. Waɗannan sifofi guda duk sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai wata matsala a nan wadda mun saba magana akan ta, musamman karatukan sifatu salat da suka wuce, da yake cewa wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamdu, to ku ku ce rabbana wa lakal hamdu. To a nan sai malamai suka samu sabanin fahimta. Waɗansu malaman suka ce a nan Annabi ya raba aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, kai da abba ya mamu ka ce rabbana wa lakal hamdu. Taba'an malamai duka sun yi ittifaki cewa idan kana sallah kai kadai zaka ce sami Allahu liman hamida, zaka ce rabbana wa lakal hamd. Inda suka yi saɓani din shine ga ka kana sallah bayan liman, ga ka ga liman, sai Annabi ya ce liman idan ya ce sami Allahu liman hamida, kai ka ce rabbana walakal hamdu. To shin liman yana cewa sami Allahu, yana cewa rabbana walakal hamdu ko ba zai ce ba? To sai waɗansu suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar shi yana cewa sami Allahu liman hamida, yakan ce kuma rabbana walakal hamd. Annabi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Suka ce wannan hujjar su ta farko kenan. Hujja ta biyu shi ne suka ce idan kun ce me ake cewa, idan kun ce liman ba zai ce sami Allahu, ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba, to a can cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin faqulu amin, ku ku ce amin. To kenan wannan ya nuna shi ma kenan liman ba zai ce amin ba. Muna fahimta? Hujja nawa kenan? Hujja biyu. Hujja su ta farko hadisi ne am, hadisi ne mai hwaɗi wanda ke nuna duk abin da Annabi yake yi cikin sallah kai ma kai. Wannan idan ba ku manta muka kawo Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo hujja da waɗansu maganganu na Imam Suyuti a ciki, wanda ke nuna cewa da liman zai ce sami Allahu liman hamida, zai ce rabbana wa lakal hamdu. Kuma muka yi goyon bayan Muhammad Nasiruddin Albani akan wannan magana. Amma waɗansu malamai suka ce a wannan maganar rusassa ce. Na farko kun ce Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kai sallah irin yadda ku yi sallah yadda kuga ina sallah. To a nan shi liman kada ya ce rabbana walakal hamdu din, shine sallu kama ra'aytumuni usalli a wajen shi, saboda ba Annabi ne ya ce sallu kama ra'aytumuni ba. To kuma shi ya ce amma liman idan ya ce sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu. Da haka a nan shi da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, shi ne ya sake raba aiki. Da haka wannan hadisi shi zai tsuke wancan hadisi, sai wancan hadisi ya zamanto am, wannan hadisi na biyu ya zamanto khas. Wanda wannan shine ra'ayin al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ya ce wancan hadisi ne am, wannan shine hadisi khas. Kahin Uthaymin wannan shine mazhabin Malikiya. Muna fahimta? Suka ce amma waccan magana da kuka ce Annabi ya ce idan limai ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin, ku kuma ku ce amin. Suka ce a can abin da ya sa muka ce liman ya ce amin saboda wani nassi ya zo ya ce ce amin. Hadisi a Muwatta Annabi ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku ce amin. Wannan ya gayi cewa liman yana cewa, to nan ku samu wani hadisin da ya ce to ya ce sami Allahu liman hamida. Wana fahimta? A cikin maganganun nan biyu wanne ya kari? Ha? Wani ya ce na farko, wani ya ce ta biyu. To.
Yadda kuka yi sabanin na haka malamai suka yi. Da haka yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya ko gare dalilan kashi sai ka ji wanne hi ma sauƙi sauƙi. To amma ni mai karantarwa wanne ne mazhabi na? Da na yi zama bayan Albani, amma na rosa. Na jawo na dawo tare da Malikiya. Dama ita ce mirasu a shidadina ko. Amma Albani ba shi ne fara gayin wannan matsalar ba. Kayan Albani akwai malaman da su gabace shi. Idan ba kuma ta kun ga musamman al-Imam Suyuti, wannan shi ma ba shi ba ne fara takririn wannan matsala din, saboda wancan hadisi am ne, wannan kuma hadisi ne wanda yake khas. Babu cin karo a wajen malamai tsakanin alhadisi am da alhadisi wanda yake alhadithul khas, wallahu a'lam. Sannan yake cewa wa idza sajada fasjudu, idan ya sujada ku yi sujada, wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Wannan hadisin, wannan gaba ita kuma tana nuna mana cewa idan liman yana sallah zaune to za a yi sallah a zaune. Akwai hadisi mai bi mai, idan muka zo akan shi sai mu haɗa su mu yi magana kan wannan gaba ɗin gaba ɗaya. To amma kayan mu isa, na daga cikin abubuwan da wannan hadisin zai karantar da mu cewa musulmi zai yi ƙoƙarin saba ma wanda ba musulmai ba, kamar yadda annabi ya karantar da mu, saba ma Yahudawa, saba ma mushrikai, saba ma majusawa da abin da ya kama da wannan. Hadisi na gaba mala yake cewa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat tace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi baitihi wa huwa shakin, fa salla jalisan wa salla wara'ahu qaumun qiyama, fa ashara ilaihim an ijlisu, falamma ansarafa qala إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Malai ce an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, qalat Aisha tace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi baiti, annabi yayi sallah a cikin gidanai, wa huwa shakin, yana mai rashin lahiya, ma'ana min waj'in, baya da lahiya. Abin da ya faru shine kamar yadda ya zo a cikin waɗansu riwayoyin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau doki ne sai ya hwaɗo daga saman dokin. Wannan sai ya zamanto dalilin jimuwar shi, sai ya sa baya iya sallah a tsaye, da haka sai ya sallah a zaune. To sai aka samu waɗansu mutane, wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai waɗansu mutane suka yi sallah bayan shi a tsaye. Daga cikin waɗannan mutanen akwai Abubakar radiyallahu anhu, akwai Jabir, akwai Anas radiyallahu anhum ajma'un. Da haka sun zo sun yi sallah ne a nan tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana sallah shi kuma a zaune. To fa ashara ilaihim, lokacin da ya ankara cewa ko ya lura da cewa suna sallah ne a tsaye, fa ashara ilaihim, sai yayi musu ishara a nijlisu, cewa su zauna. Falamman lokacin da masalla qala inna ma fi'ila al-imamu li utamma bih, an sa liman ne dan ku kwaikwayo da shi, fala takhtalifu alaihi, da haka kada ku saba mai. Fa idza raka'a, idan liman yayi ruku'i, farka'u, kuma ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a, idan ya taso, farfa'u, kuma ku taso. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, fa qulu rabbana wa lakal hamdu, ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza salla jalisan, idan liman yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'un, ku yi sallah a zaune gaba ɗayan ku. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabu al-Adhan, babu inna ma ju'ila al-imam li yutamma bih, da kuma cikin Kitabu Taqsir as-Sala, babu salati al-qa'id, da cikin Kitabu sahwi, babu al-isharati fi salati, da kuma Kitabu al-marda, babu idza 'ada maridan fa hadarat as-salatu fa salla bihim jama'atan. Al-Imam al-Bukhari kenan. Wannan hadisi kuma al-Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabu Sala, babin da malamai suka sama babu li'timami ko babu itimamil ma'mumi bil imam. Abinda wannan hadisi yake karantar da mu, na ɗaya, yana nuna cewa idan mutum baya da lahiya, ba iya yin sallah a tsaye, to sai ya zauna ya sallah a zaune. Shari'a bata tilasta cewa dole ba ka iya haɗin sai ka yi tsaye. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, kamar yadda yake cewa a cikin, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa Allah madaukakin sarki Duk abin da kamar yadda Allah yake ga cikin Alqur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora maka wani abin da baka da iko akai. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah baya nuhin tsanani da wahala gare ku, wannan ma yana nuhin sassauci ne a gare ku. Da haka idan baka iya sallah a tsaye, to sai ka zauna kai sallar ka. To sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan adam ne, ba aljani ba ne. Idan ka ce Annabi aljani ne, ka rage mai daraja kuma ka yi ƙarya. Idan ka ce Annabi mala'ika ne, ka rage mai daraja kuma ka yi ƙarya. To kuma ina ganin dai waɗannan biyu watakila su ne za ka iya hararo ka faɗa, don waɗanda ba su ba idan kana da hankali ba za ka kira Annabi da wannan ba. To kuma idan ka ce Annabi ba mutum ba ne, to za ka yi bayanin mene ne? Ba Allah ba ne, wannan ittifaƙan. Tayi ba aljani ba ne, don ka ce mai aljani ka rage mai daraja. Ba mala'ika ba ne, don ka ce mai mala'ika ka rage mai daraja. To mene ne? Ɗan adam ne. Sai dai abin da muke cewa kullum, Annabi mutum ne, ɗan adam ne wanda ba irin kowa ba. Ya yi kowa daraja, ya yi kowa falala, ya yi kowa ƙi. Ba wanda Allah ya taɓa halitta wanda ya kai Annabi, kuma ba za a halicci wanda ya kai shi ba. Muna fahimta? Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna, ka ce Annabi ɗan adam ne, mutum ne, saboda yana da mahaifiya, yana da mahaifi, an san inda ya hito. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga cikin kawunan. Muna fahimta? Shi yasa da Allah ya turo mala'ika, da mi mutane za su ce ma Allah, laula arsalta ilaina bashara? Da Allah ka turo dan adam, ya za ka turo mana mala'ika wanda ba jinsin mu ɗaya ba, ba halin mu ɗaya ba, zai yi hiro ya tashi ya bar mu nan, da abin da ya kama da wannan. Da mutane za su kawo uzurka. Annabi dan adam ne, sai dai ya yi kowa daraja. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun, zuwa ƙarshen abin da Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka wai wani yana ganin girmama Annabi ne kada a ce ma Annabi mutum. A kashi mutuncin Annabi idan ka ce ba mutum ba ne. Zaka ce dan adam ne, mutum ne, kuma abubuwan da suke faruwa ga dan adam sukan faru gare shi wani lokaci. Kaga ga suna yayi rashin lahiya, ya hau doki, dokin ya kado shi ya faɗi, sannan kuma ya jimu. Kaga wannan ɗabi'a ce bashariya ta ɗan adam. Sai dai ɗan adam ne ya hika, ya hi kowa, ba a ma kiyasta shi da kowa. Kamar yadda yanzu idan muka ce mota, ai motoci suna suka tara. Kaga akwai Jalab, akwai Land Cruiser, akwai Toyota, akwai kaza, akwai V8, ire-ire daban-daban. Haka salula, idan muka ce salula, suna suka hada. Akwai wadda take Nokia, akwai Samsung, Samsung din ma iri-iri, Nokia din ma iri-iri. Kaga darajar su da kimar su da farashin su ba ɗaya ba ne. Da haka idan ka ce Annabi ba dan adam ba ne, kayi ma Qur'ani ƙarya, kayi ma sunna ƙarya, kayi ma Annabi ƙarya, sannan ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan lokacin da mu muke cewa Ahlus Sunna muke cewa Annabi dan adam ne, ba wai muna nuna wai mu kwatanta shi da kanmu ba ne ko mu kwatanta shi da iyayenmu ba. Kamar yadda na taɓa jin wani daga cikin yan bid'a yana cewa, ya ce wani ya ce mai wa Annabi mutum ne, sai ce mutum ne amma ya yi ubanka. Ai shadil fauda. Akwai musulmin da yake cewa da shi da Annabi ɗaya ne, ko kuma ana kiyasta shi. Kuma idan ka auna da mu da su, waye ganin kimar Annabi sama da wani? Saboda mu za mu ce addini, tun daga addini har komai, in dai ga na Annabi to ba za mu bi na kowa ba. Kuma duk wanda ya zo da wani abin da ya saba ma na Annabi to ba za mu bi shi ba. Sannan Annabi ta hanyar shi kadai addini yake zuwa. Shi kuma ko a maholki wani ƙato ya gani zai karɓa ya bi shi, kuma zai cewa ya hika so Annabi. Kaga wannan akwai alamun tambaya akai. To sannan yake cewa bayan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lahiya ne. Sannan wannan ya nuna cewa lokacin da suka yi sallah a bayan shi, fa ashara ilaihim an ijlisu, Annabi ya musu ishara ya ce su zauna. To kaga abu na farko, ishara a wajen malaman shari'a ana lura da ita, magana ce, sai dai irin maganar da ba a hana ka ita ba a cikin sallah. A cikin sallah idan wani abu ya kama wanda za ka yi ishara, kana iya kai ishara. Kamar yadda idan aka yi mutum sallama yakan maida da ishara idan yana cikin sallah. Kamar irin wannan wurin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara cewa su zauna, sun fahimci cewa yana nuna su zauna, su ma suka zauna. To amma kaga a wajen malaman nahawu dan ka ishara ba kai magana ba. Amma a shari'a da mutum zai yi ishara, ishara mafhuma fahimtacciya, misali kurma yayi ishara, ishara fahimtacciya cewa ya saki matar shi, kaga ta saku. Muna fahimta? Dan saboda mai ishara ko da ba kurma ba ne, idan yayi ishara mafhumiya Wanda yake nuhin ya saki, to kawai taso, saboda ishara magana ce, ana karɓanta a cikin babi na ainihin shari'a. To sannan wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da Muhammad Nasiruddin Albani ya warware wani rikici tsakanin malamai da shi. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito, hadisin tahiya, cewa idan kana tahiya zaka motsa ɗan yatsa ko ba zaka motsa ba. Malamai da dama sun rawaito wannan hadisi daga sahabbai daban-daban, irin su Aisha, irin su Abu Hurairah, irin su Abdullahi bin Zubair, irin su Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai, wanda suke nuna Annabi yana ishara, yana nuni da ɗan yatsa a cikin sallah a lokacin da yake tahiya. Sai aka samu Za'ida ibn Qudama. Za'ida ibn Qudama ɗin nan wani babban malami ne daga cikin manya-manyan malamai, saboda fika ne, amintacce ne. Sannan dangance da abin da ya shahi babin aƙida da sunna, wannan karma ka tambaya shi, ko karantar da kai bai yin dan biɗa kake, tsananin yaran ma biɗa. Ko hadisi ka zo nema, da an ce sai ka nemo shaidu biyu ko ka nemo wani adili wanda ke nuna kai ahlus sunna, in ba ko hadisi bai karantar da kai. To kuma gashi malami ne wanda yake yana da harda sosai. A cikin ɗalibai waɗanda a baya ina ce muku sun kai kusan ɗalibi 13, balma an samu abin da ya huce haka, kamar Muqbil ibn Hadi Alwadi'i da ya sake bibiyan hanyoyin hadisin ya samu abin da idan ban manta sun kai kusan hanya 17, wanda malamai ne daban-daban suka rawaito hadisi din, wanda gaba ɗayansu Za'ida sai ya saba musu. Daga cikin waɗannan malamai akwai Sufyanu Sauri, akwai Sufyanu bin Uyayna, akwai Shu'ba, akwai Bishr ibn Mufaddal, akwai Abu Muawiya. Duk waɗannan suna daga cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi wanda ya saba musu. Akwai su Sallam ibn Sulaim, sannan akwai su Muhammad ibn Fadl ibn Ghazwan da ire-iren su Abdulwahid Ibn Ziyad. Dukkan su wajen malamai 10 wani kusan mutum 20, 17 ko abin da ya kama da haka, duka sun rawaito hadisin cewa Annabi yana ishara. Za'ida kaɗai ya ce yuharrikuha, yana motsa ta, kamar yadda ya rawaito daga Asim ibn Kulai. To anan sai malamai suka ce to wannan hadisi na shi, ko in ce waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan hadisi na shi shaz ne. Me hadisi shaz? Shine botsararren hadisi. Me botsararren hadisi? Shine mutum ne misali ana karɓan hadisin shi, sai ya ruwaito wani hadisi ya saba ma wanda ya yi shi ƙarhi ko ya saba ma jama'a. To kaga nan ku ba a zancen jama'a, mutum wajen 10, sannan kowanne daga cikin waɗannan malaman da ya saba ma duwatsu ne daga cikin duwatsun ilimin hadisi, kamar Sufyanu Thauri, kamar Sufyan ibn Uyayna, kamar Shu'ba ibn al-Hajjaj da makamantansu. Sai malamai suka ce to da haka abinda mutum 10 suka rawaito da mutum guda ya saba musu, babu ko shakku mutum guda na shi da kuskure. Da haka sai suka yi watsi da riwayar shi. Waɗanda suka yi watsi da riwayar su ne idan suka zo bayanin tahiya sai su ce maka kai nuni da ɗan yatsa amma kada ka motsa. Saboda me? Wanda ya kawo riwayar motsawa mutum ne amintacce a wajensu, amma suna ganin cewa a cikin wannan riwaya kuskure ne. Tunda kuskure ne gini kan wannan, ba za su karɓi riwayar shi ba. To amma waɗansu daga cikin malamai suka ce, kamar musamman Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa ai ishara da motsawa babu cin karo tsakaninsu. Yanzu a nan da Annabi yake cewa fa ashara, ko kuma da Aisha take cewa fa ashara ilaihim an ijlisu, Annabi ya ishara su zauna. Idan zaka ce mutum ya zauna, ya zaka yi? Kaga hannunka za a yi sama ya kasa ko? To ai kaga akwai motsi ciki. Da haka Albani ya ce Za'ida ibnu Qudama riwayar shi ba ta cin karo da riwayar waɗannan. Sai malamai kuma ya ce kuma musamman ga ka'ida mai cewa idza amkana al-jam'u fala shuzuza. Idan akwai aka samu riwaya biyu ana iya haɗa su ya aiki da su gaba ɗaya, to ba za ka rajjahar da riwaya ɗaya kan riwaya ɗaya ba, sai dai ka yi aiki da hadisan gaba ɗaya. Nan kuma muna iya aiki da hadisan guda biyu gaba ɗaya. Kaga yanzu nan Muhammad Nasiruddin Albani kamar ya ɗan baro manhajin, kamar ya ko mu ce ya ɗan baro usulubin malaman hadisi, ya dawo babin usulin malamai na usulul fiqh, na cewa ai jam'i din a gabatar da shi. Yace musamman idan muka yi la'akari da wannan riwaya mai cewa fa ashara ilaihim an ijlisu. Sannan suka ce bugu da ƙari, shi Za'ida ibn Qudama ɗin nan, Ibn Hibban yana gai a cikin littafin shi as-Siqat, yake cewa Wa kana min al-huffazil mutqinina, yana daga cikin mahardata ƙwararru. La ya'uddu sama'a hatta yasma'ahu thalatha marratin. Idan ya zo karɓan hadisi, dan ya ji hadisi so ɗaya, bai zuwa ya karantar da mutane shi, bai yi riwayar wannan, sai ya ji hadisi so uku sannan yake zuwa ya riwaito shi, ma'ana ya ba mutane shi. Ma'ana in ya ji hadisi so ɗaya ga malami, to wannan ba zai sa ya samu amincin da zai je ya ba da riwayar shi ba, dan mai yiwa ya ji da kuskure ko mai yiwa bai hardace da kyau ba. In ya ji karo na biyu, la yuhaddithu bihi aidan, sai ya ji so uku. Suka ce to irin wannan mutumin da sai ya ji hadisi so uku sannan ya yi riwayar shi, za ku yi tsammanin a karo uku ɗin duk gaba ɗaya kuskure ne yi? Ƙari ne ya kawo na wanda waɗancan ba su kawo shi ba zahiran, amma kuma babu cin karo abin da ya yi da abin da suka faɗa. Saboda haka Muhammad Nasiruddin Albani kuka cikin Sifatu Salatin Nabi ya kawo wannan riwaya ɗin mai nuna ana motsa ɗan yatsa. Sannan kuma a cikin Tamamul Minna ya sake wannan bayani ne wanda babu ko shakku ɗaukar wannan magana mai nuna ana yatsawa ɗin, ana nuna ana motsa ɗan yatsa, ita ce ta ƙarfi, saboda jama'an lil adilla, domin gama dalilai ɗin a gida biyu. Yayi mu ce mu ɗauki hadisi ɗaya ko riwaya ɗaya mu yi watsi da ita, ma dama muna iya haɗa hadisan kuma Za'ida mutum ne amintacce, musamman mai irin wannan aminci ɗin, to iya watsi da riwayar shi tana buƙatar dogon aiki ta kwana. To bayan wannan, inna ma ju'ila al-imam, waɗannan duk bayani sun gabata a gare mu. Sai gabar da wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'una, idan yayi sallah a zaune to gaba ɗayan ku yi sallah a zaune. Wannan ita ma mas'ala ce wadda malamai sun yi saɓani a kanta, maganganu daban-daban. Shin ana iya ayi sallah bayan liman, liman yana zaune kai kana tsaye da sauransu? Daga cikin maganganun malamai wadda ta yi inganci, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, shine idza ibtada as-salata sahihan, idan liman ya fara sallah lahiyar shi kalau, thumma qa'ada li maradin, sai ya zauna saboda rashin lahiya ya zo mai. Da haka fara sallah tsaye ya fara, can sai wani rashin lahiya ya taso mai, sai ya zauna, qa'adu wujuban, za su zauna a babi na wajibci. Wa idza ibtada'aha jalisan, amma idan ya fara sallah a zaune, sallu khalfahu julusan istihbaba, za su yi sallah bayan shi a zaune, amma a babin mustahabbi ba wajibi ba, babi na mustahabbi ba wajibi ba. Saboda me? Suka ce ga ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi sallah a zaune, sahabbai suna a tsaye. Waɗansu suka ce a to amma ai a farkon sallar Abubakar shine limami. Suka ce oho, ko mami za ku kira Abubakar shine limami na asali ko limami na kaza, daga baya wane ne limamin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma a zaune yake, sahabbai suna tsaye. Shi yasa waɗansu ma suka ce wannan hadisi na biyu ya shahe wancan na baya, ma'ana ya shahe wanda wannan da yake gaban mu kenan. Suka ce saboda mai wannan a cikin rayuwar shi ne, a tsakiyar rayuwar shi ko a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ma ko ma kaka dai, amma a ƙarshen rayuwar shi ya yi sallah a zaune, sahabbai suna sallah a tsaye. To shine Ibnu Hajar rahimahullah a cikin Fathul Bari ya tattaro maganganun malamai, ya kawo asar daga sahabbai wanda ke nuna wannan khulasar da muka gai, shine cewa idan ya fara sallah lahiyar shi kalau, can cikin sallah sai ya zauna, to duk wanda suke bayan shi wajibi ne su zauna. Amma idan ya fara sallah a zaune, to tun a farkon sallah din ya zaune ya fara ta, to mustahabbi ne to zauna. Wannan ya ka asar daga sahabbai da isnadai sahihai waɗanda ke nuna haka ɗin. To sannan kuma to kaga wannan hadisi ɗin, a waɗansu riwayoyin nashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kun kusa ku yi abin da Rumawa suke yi, shine za su zo suna tsaye, manyan suna a zaune. Yanzu ana yi haka ko babu? Za ga mutum ne yana zaune, wani yana tsaye kan shi. Wannan abin har ya saɗaɗo ya zo hatta cikin Ahlus Sunna, za ga mutum yana wa'azi, wani yana tsaye gangaran gan bayan shi. To wannan idan a babi ne na tsaro, muna fahimta, babi ne na tsaro, buƙata ko lalura ta kai sai an yi haka, sai a yi, baya da laifi, saboda babi ne na tsaro. Ba za a ce a bar malam kawai a bindige shi kawai je lahira haka nan. Muna fahimta?
Amma idan ya zamanto ba buƙatar haka, to ba buƙatar sai wani ya zo ya tsaya bayan ka. To amma su ma akwai yan agajin da kawai gani yake in bai tsaya ba kamar ba a yi komi ba. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan. Sai a babi na, idan babi na lalura ne, wannan abu ne kuma wanda yake na daban. Da wannan sarawar da ake yi, zai ga ɗan agaji ya sara ma, wannan duk ɗabi'a ce ta Yahuda, wannan laysat fil Islam, ba karantarwa ba ce ta musulunci. Wana fahimta? Dan haka kawai wannan ɗabi'un wanda suke baki bakin nan da sauransu, kawai a aje su gehe, a tsaya kawai. Sahabbai ba sun yi aikin agaji a lokacin Annabi ba? Ka taba ji an ce wani sahabi ya sara ma Annabi? Sannan wannan sara mi take ni? Ha? Kawai shirman banza ne. Mi take ni? Ha? Ba shi ba? Ba da girma? To akwai wanda sai ya gama sara ma din can ya ta kunduma ma zagi. Kaga shi ba shi ba ne, ba shi ba ne girman. Kamar yadda mutane suka ɗauki durƙuso cewa wai idan matarka bata durƙusa ma ba, ko da ke na ganin wannan bid'a ɗin alhamdulillah ta mutu, ko ba a yi jana'izar ta ba dai ta mutu. E, ya rage kawai a sa ta kabari a daddala mata ƙasa, kuma mai nauyi za a sawa don yadda ba za ta motso ba. To wannan suna ganin kamar wai in matarka ta aje ma abinci a tsaye sai a ce tsarar rashi ba ta da kunya. Da tsaye take aje abinci. Kai wane wannan mata ta shi Allah ya sauke. Hatsabibi ya ce shaidani ya ce, ashe ga kai ne shaidanin baka sani ba, tunda kai ne kake umarni a saba ma shari'ar musulunci. Yanzu kun ga ko asali abin da a madadin wannan sara din, abin da Annabi ya karantar da shi kai shine musafaha. Musafaha, ka gaisa da hannu. To amma kaga sai aka ƙara, akwai wanda bayan sun sara din sai a gaisa, akwai wanda kuma da ya sara din shikenan. To kaga shi wannan nashi ya mahi muni, saboda gaba ɗaya sunna ce ya murƙushe kawai yayi riƙo da wannan karanta din ta Yahudawa wadda ba ta da asali a cikin shari'a. To dole sai ya zamanto rayuwar mu gaba ɗayanta sunnan nan za a ɗabbaka ta a cikin komai, a cikin rayuwa, a cikin ibada, a cikin dukkan komai. Sannan malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa wanda baya da lahiya, wanda baya da lahiya idan ba iya zuwa masallaci yana da uzuri ya zauna gida ya sallah. Annal marida ma'zurun la tajibu alaihi aljumu'a wala aljama'a in lam yastati' an yahduraha. Da sallar jama'a da sallar juma'a dukkansu idan mutum rashin lahiyar shi ya kai matakin da ba iya halarta, to wannan baya da laihi. Anan ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Darasi.